A cikin bidiyon nan zamu kawo muku tarihin wasu jarumai a masana'antar shirya fina-finai na masana'antar Kannywood mata mafi kyawu da shahara a masana'antar. Ta farko ita ce Fatima Abdullahi, wadda aka fi sani da Fati Washa. An haifi Fati Washa a ranar 21 ga watan Fabrairu shekarar 1990 a jihar Bauchi. Fati Washa jaruma ce a masana'antar Hausa fim wacce ake ji da ita, ta yi tashe, yanzu ta ɗanyi sanyi, ta kuma ƙara wuta a sabbin fina-finai. An sa mata suna Washa ne saboda yawan fara'atar da dariya. Washa tana daga cikin jerin matan da ake saka su a jerin manyan mata a Kano. Washa ba ta yi aure ba. Fati Washa ta ƙware wajen hawa waƙoƙin Hausa, sannan kuma tana taka muhimmiyar a Fati Washa ta ƙware wajen hawa waƙoƙin Hausa, sannan kuma tana taka muhimmiyar rawa a fannin acting. Washa ta yi soyayya da babban jarumi Adam A. Zango, wacce har sun ɗau hanyar aure, magana ta lalace. Washa ta fito a fina-finai da dama a masana'antar shirya fina-finai ta masana'antar Kano, musamman a yanzu da take fito a cikin shirin nan mai dogon zango mai suna Labari Na, wadda rashin fitowar Nafisa Abdullahi ya sa aka maye gurbinta da ita. Wannan shirin fim ɗin ya ƙara ɗaga sunanta a ciki da wajen masana'antar Kannywood, sai kuma fim ɗin da ta fito a cikinsa mai suna Manyan Mata, shi ma ya ƙara ɗaga sunanta. Ta biyu ita ce Rahama Sadau. Rahama Sadau an haife ta a ranar 7 ga watan Disamban shekarar 1993. Ta kasance jaruma a masana'antar Kannywood da kuma Nollywood a Najeriya. Rahama Sadau ta kasance mai shirya fina-finai na kashin kanta a Kannywood har ma da Nollywood. Rahama Sadau ta kasance 'yar ruwa a lokacin da take yarinya har zuwa girmanta. Ta yi suna ne a ƙarshen shekarar 2013 bayan ta shiga masana'antar fim ta Kannywood a fim ɗinta na farko mai suna Gani Gawa Ne. Tana fitowa a fina-finai na Nollywood da dama. Rahama Sadau ta kasance jaruma ta farko da kusan tafi kowane jarumin fitowa a fina-finan Najeriya da Hausa, wato Kannywood da Nollywood. Ba a iya Najeriya Rahama Sadau take aikin fina-finai ba. Tana aiki da Shindu, wato Bollywood, kuma an tabbatar tana ɗaya daga cikin 'yan Najeriya da suka iya magana kuma suka ƙware a yaren Hindu. Ita ce jarumar da ta yi nasara a kyautar Kannywood a gasar City People Entertainment Award a shekarar 2014 da shekarar 2015. Uku, Nafisa Abdullahi. Asalin sunanta shine Nafisa Abdulrahman Abdullahi, amma an fi saninta da Nafisa Abdullahi ko kuma Nafisa Sai Wata Rana. An haife ta a ranar 23 ga watan Janairu a shekarar 1991. Jaruma Nafisa ta fito a fina-finai da dama irin su Sai Wata Rana, Madubin Dubawa, Burin Raina, shiri na mai dogon zango na Labari Na. Ta karanci tiyata art a Jami'ar Jos, sannan ta karanci ilimin ɗaukan hoto a London a makarantar ɗaukan hoto da ke Birtaniya. Nafisa Abdullahi ta fara harkar fim ne tun lokacin tana 'yar shekara 18, kuma fim ɗin da ya fito da ita shine Sai Wata Rana a shekarar 2010 a ƙarƙashin kamfanin FKD Production, wanda Ali Nuhu ya bada umarni. Ta bayyana a cikin wani Nigerian film, wato Nollywood, mai suna Blood and Hyena, wanda Guinness Gain ya bada umarni tare da Ali Nuhu da kuma Sadiq Sani Sadiq. Ta fito a cikin fim ɗin nan da Aminu Sere ya bada umarni, wato Ya Daga Allah da kuma Kalamu Wahid a shekarar 2014. Sai ta huɗu, Hafsa Ahmad Idris, wanda aka fi sani da Hafsa Idris. An haife ta ne a ranar 14 ga watan Yuni shekarar 1987. Hafsa dai ta kasance ita 'yar asalin jihar Kano ce, arewacin Najeriya, amma an haife ta ne kuma ta girma a Shagamu, jihar Ogun, ma'ana kudu maso yammacin Najeriya. An sa mata Hafsa Idris a karon farko da kuma rawar da ta taka a fim ɗinta mai suna Ɓarauniya, wadda ya nuna canji a cikin aikinta. An zaɓe ta a matsayin jarumar da ta fi fice a shekarar 2017 ta City People Movie Award. Ta kasance ɗaya daga cikin sanannun mata a masana'antar Kannywood. Sannan Hafsa Idris ta yi aure har tana da yara 'yan mata har da saurayi tun kafin ta shigo masana'antar shirya fina-finai ta masana'antar Kannywood. Sai ta biyar, Zainab Abdullahi. Zainab Abdullahi an haife ta a ranar 7 ga watan Mayun shekarar 1996, wadda aka fi saninta da Zainab Indomie. Jaruma ce a masana'antar shirya fina-finai ta masana'antar Kannywood. An haifi Zainab Indomie a babban birnin tarayya Abuja. Sannan kuma Zainab Indomie ta yi matakin karatunta na firamare har da sakandare duka a garin Abuja. Zainab Indomie ta fito a fina-finai da dama a masana'antar shirya fina-finai na masana'antar Kannywood. Na farko, Ga Duhu Ga Haske. Na biyu, Garinmu da Zafi. Na uku, Ahlul Kitab. Na biyar, 'Yar Agadas. Na shida, Adangari. Na bakwai, Bilal. Na takwas, Fataken Dare, Zarar Bunu da dai sauransu. Ta shida, Hadiza Aliyu, wata aka fi sani da Hadiza Gabon. An haife ta a ranar 1 ga watan Yuni shekarar 1989 a ƙasar Gabon. Hadiza Aliyu ta kasance shahararriyar 'yar wasan kwaikwayo a Hausa Film a Najeriya. Hadiza Gabon mahaifiyarta ce 'yar asalin Najeriya, ta dawo ƙasar mahaifiyarta Najeriya daga bisani domin wasu dalilai, inda ta tayo karatu sannan ta fara harkar fim.
Sai kuma daga bisani ta shiga harkar fina-finan Hausa. A ɓangaren mahaifinta, Hadiza 'yar asalin ƙasar Gabon ce. Hadiza Aliyu ta halarci makarantar firamare da sakandare a ƙasar haihuwarta, inda ta rubuta jarabawarta ta A-level tare da burin zama lauya, sannan daga baya ta zaɓi lauya a matsayin kwas ɗin da ta fi so. Ta fara karatun jami'a a matsayin ta na ɗaliba, amma dole ta daina zuwa makaranta saboda wasu matsaloli da suka ɗebebe karatun nata. Karatun nata ya tsaya a lokacin, kuma hakan ya ba ta damar halartar shirin difloma a cikin harshen Faransanci. Kuma daga baya ta zama malama mai koyar da Faransanci a wata makaranta. Tana daga cikin manyan jarumai mata a masana'antar fim ta Kannywood da ke arewacin Najeriya. Tana da masoya da dama, ta yi fina-finai shahararru a masana'antar, ta fito a fim ɗin nan mai dogon zango na tashar Arewa 24 mai suna Gidan Badamasi, ta kuma fito a shahararren fim mai dogon zango Manyan Mata. A halin yanzu ta buɗe wani filin tattauna da manyan mutane sanannu mai suna Gaban Room Talk. Wannan shine kaɗan daga cikin jerin 'yan matan masana'antar Kannywood kyawawa wanda a lokacinsu suka yi matuƙar tashi. Mai ci mai kallon wannan bidiyon, ko za ku rubuta mana sunan wata jaruma ku so ku ji tarihinta, ku rubuta mana a sahin tsokaci. Mun gode.